Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum.
Magungunan da suke ƙara wa ɗan adam jini a jikinsa. Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan lokaci. Ga jerin sunayen waɗansu magungunan gargajiya guda 17 waɗanda suke ƙara wa mutum yawan jini a jikinsa, musamman saboda mata masu ciki da mutanen da suka zubar da jini yayin hatsari da kuma sauran masu ɗauke da larurar da ke ƙonar da jini daga jikin mutum. Hakan nan masu neman inganta lafiyarsu ta hanyar jini, su ma za su iya amfani da su don ƙara yawan jini a cikin jiki. Na farko, ganyen auduga. Na biyu, ganyen soɓo-rodo ko a ce yakuwa. Na uku, ganyen zamarƙe, ana kuma kiransa kalambu. Na huɗu, saiwar gwandar daji, tana ƙara yawan jini kuma tana rage hawan jini. Na biyar, giginya, wato tsokar giginya ɗin. Na shida, saiwar kargo. Na bakwai, saiwar hanjiri. Na takwas, ganyen geza. Na tara, ‘ya'yan kanya. Na 10, saiwar tsa. Na 11, saiwar kirya. Na 12, sassaƙen ɓaure. Na 13, saiwar goruba. Na 14, saiwar tsaure. Na 15, ƙamsuwa baƙi, ɗanyenta ake amfani da ita. Na 16, gogamasu, shi ma baki ɗayansa ake amfani da shi don ƙara jini. Na 17, sassaƙen kukki. Dukkan waɗannan tsirrai da itatuwa da muka ambata ana tafasawa ne, idan ya huce sai a sha. Ana iya haɗawa da zuma ko kuma a saka jar kanwa kaɗan a ciki. In kana gudun ya ɓata maka ciki, za ka iya haɗa biyu ko uku daga cikinsu ka dinga sha, ba lallai sai ka samu duka ba. Zai fi kyau ka yi amfani da abin da ka san shi cikin abubuwan da muka ambata, maimakon neman wanda ba ka sani ba ko wanda ba zai baka wahala ba. Allah ya sa mu dace, amin. Ku yi sharing ɗin wannan bidiyon domin al'umma su amfana.